Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji dandazon magoya bayan ɗarikan Kwankwasiyya ne suka cikar kwari a gidan jagoran NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso domin taya shi bikin murnar sallah babba. Haka zalika za ku ji Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya aike gaisuwar sallah ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Har ila yau za ku ji shugaban ƙasan Bola Ahmed Tinubu ya ce ba 'yan Najeriya ne kaɗai ke fuskantar talauci a duniya ba. Sannan kuma za ku ji Shehun Borno Abubakar Umar bin Garbai Al-Amin Alkalami ya ce har yanzu Boko Haram na riƙe da wasu garuruwa a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe, sannan kuma da na karuwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Dandazon magoya bayan ɗarikan Kwankwasiyya ne suka yi cikar kwari a gidan jagoran Kwankwasiyya kuma jam'iyyar NNPP na ƙasa Rabi'u Musa Kwankwaso domin taya shi murnar bikin babban sallah. Bikin wadda aka fara da misalin ƙarfe 4 na yamma ya haɗa da magoya bayan tafiyar a jihar da wasu jihohi a Najeriya. Da yake jawabi a taron, kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Yusuf Kofar Mata ya ce bikin shine karo na shida da ake gudanar a duk shekara, amma ya ce cikar kwari da 'yan Kwankwasiyya suka yi a na bana shine mafi girma idan aka kwatanta da waɗanda aka gudanar a baya. Ya ce fitowar jama'a baya rasa nasaba da son nishaɗi da suke son yi lokacin bukukuwan sallah, amma abin takaici babu hawan sallah a bana. Makaɗa da masu raye-raye ne da mawaka daga jihar Kano suka baje kolin su a gidan jagoran Kwankwasiyya na ƙasa. Shi ma da yake jawabi a wajen bikin, Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce bari na yi amfani da wannan dama domin tunatar da ku cewa 'yan Kwankwasiyya ko ina kuna son zaman lafiya, mu ci gaba da zaman lafiya. A 2019 mun ci zaɓen gwamna a jihar nan, amma makiyan Kano suka ci amanar mu ta hanyar amfani da INEC, ta hanyar kotu da sauransu, kuma abin da ya faru yanzu ya zama tarihi. Hakan kuma a wannan karo na 2023 mun ci zaɓe da gagarumin rinjaye, amma makiyan jihar nan sun yi ƙoƙari wajen ganin sun ƙwace mana, amma cikin ikon Allah ya yi hukuncinsa, gaskiya ta fito. Da alama makiyan sun sake tasowa. Abin da ke faruwa kan batun masarautu, muna godiya ga duk masu goyon bayan gwamnati. Ina mai farin ciki cewa ko a yau duk shugabannin ƙananan hukumomi 44 sun zo nan a yau. Na tambayi kowane daga cikinsu ya bar tafiyan, suka ce min a'a, amma wasu sai ƙoƙari suke yi don ganin cewa mutane da yawa suna shiga wannan tafiya, kuma ban yi mamaki ba domin talakan Kano baya son zalunci, shi yasa muke a nan. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya aike da gaisuwar sallah ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Sakon na gwamna Abba na zuwa ne ga shugaban kasa ya zo daidai da lokacin da ake ci gaba da rikicin masarautun Kano tsakanin Sarki Muhammad Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero. Sanusi Bature, mai magana da yawon gwamna Abba Kabir Yusuf, ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata 18 ga watan Yuni, kamar yadda yake a jaridan The Nation. Gwamnan ya kuma aike da saƙon barka da sallah ga jagoran Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan Kano Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yadda Pulse ta tabbatar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana muhimmancin lokacin bikin sallah al'ummar musulmi ke yin layya domin samun lada a wajen Allah. Ina amfani da wannan lokaci domin yin kira a gare mu da mu so juna tare da taimakon juna wajen haka shine abin da lokacin sallah yake koyarwa. Mun raba abin da Allah ya albarkace mu da shi da sauran 'yan uwanmu musulmai maza da mata a faɗin jihar nan, in ji Abba Kabir Yusuf. Daga nan sai gwamnan ya yi addu'ar samun damina mai albarka ta yadda manoman Kano za su samu yabanya mai yawa da daminan bana. Ya bayyana cewa gwamnatinsa ta ɗauki matakai domin ba manoma tallafi da ya dace ta hanyar ba su kayayyakin da suke buƙata. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ba 'yan Najeriya ne kaɗai ke fuskantar talauci a duniya ba. Shugaban ƙasan, wadda ya amince cewa akwai talauci da wahala a ƙasar nan, ya ce dole ne a magance kalubalen. Ya yi bayanin cewa daga cikin hanyoyin magance kalubalen ita ce kawar da 'yan bindiga da 'yan ta'adda ta yadda manoma za su iya komawa gona. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar a ranar Talata, Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Litinin lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar 'yan majalisar tarayya, kamar yadda yake a rahoton Vanguard. Tawagar ta samu jagorancin shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da mataimakin sa Barau Jibrin da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu da sauransu, kamar yadda Punch News ta tabbatar. Eh, akwai talauci, ana shan wuya a ƙasar nan, ba mu kaɗai ba ne ke fuskantar haka, amma dole ne mu fuskanci kalubalenmu. Dole ne mu samu hanyar da za mu kawar da ayyukan 'yan bindiga, ta'addanci, ta yadda manoma za su iya noman abinci a Gonakinsu. Idan babu hanyoyi masu kyau da za a kawo abinci ga jama'a, ko da an noma abincin, amma ana iya yin asarar kaso 60, za a samu babbar matsala. Shehun Borno Abubakar Umar bin Garbai Al-Amin Alkalami ya ce har yanzu Boko Haram na riƙe da wasu garuruwa a jihar. Alkalami ya kuma mika ƙorafi ga gwamnatin tarayya kan buƙatar kwato garuruwa domin tabbatar da cikakkiyar zaman lafiya a jihar. Daily Trust ta rawaito cewa basaraken ya faɗi hanyar da ya kamata a bi wajen ganin an kwato garuruwan wajen 'yan ta'addan. Shehun Borno ya ce ƙaramar hukumar Gumzala na cikin wuraren da Boko Haram ke cin karensu babu babbaka har yanzu. Ya kuma bayyana cewa akwai wurare a ƙananan hukumomin Kukawa da Abadam da har yanzu Boko Haram ke riƙe da iko. Cikin shawarin da mai martaba Shehun Borno ya bayar, ya ce dole a bi 'yan ta'addan Boko Haram har maɓoyarsu, a yanke su idan ana so cin galaba a kansu. Ya ƙara da cewa matuƙar ba haka aka yi ba, to da wahala iya kwato wuraren daga hannun 'yan ta'adda, kamar yadda yake a rahoton Leadership. Mai martaba Shehun Borno ya ce gwamnatin tarayya ƙarƙashin Bola Ahmed Tinubu ta yi ƙoƙari wajen yakan 'yan ta'addan jihar, amma duk da hakan ya ce akwai buƙatar ƙara ƙoƙari wajen ganin an kwato garuruwa da Boko Haram ke riƙe da su a jihar. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.